Kiɗan wani jarumi.
Ya ba su rata.
Gwarzo wanda ban zallimi.
Uban ƙasata.
Wajen hana tallaka yin gumi.
Gwarzon ƙasata.
Da sanya gaba mu yin tagumi.
Ya ba su rata.
Masoyin al'umma ƙa'imi.
Uban ƙasata.
Uban Najeriya jarumi.
Gwarzon ƙasata.
Gwarzo a siyasar Afirka.
Ya ba su rata.
Da ma Najeriya duka.
Uban ƙasata.
Birane namu har ƙauyuka.
Gwarzon ƙasata.
Baba mai rajin matasan mu ne.
Ya ba su rata.
Mai ƙauna gundatawan mu ne.
Uban ƙasata.
Mai sanya ga ci gaba namu ne.
Gwarzon ƙasata.
Siyasar ma yana yin ta ne.
Ya ba su rata.
Domin biyan buƙatar mu ne.
Uban ƙasata.
Sannan ya ga walwala ta mu ne.
Gwarzon ƙasata.
Da son gina 'yan ƙasa ta mu ne.
Ya ba su rata.
Ya zama da mu ake fahari.
Uban ƙasata.
A kowane duk irin lamari.
Gwarzon ƙasata.
Wazirin Adamawa ƙwarai.
Ya ba su rata.
2023 za ka yi mulkin ƙasata. Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zan gyara dukan ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata. Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Bismillahi sarki gwani mamallakina, wanda ya yo dukannin dare ya ƙagi rana, shi ne ya yi daji ciki ya sanya ɓauna, kuma bai bar ta ba, Rabbana ya ba ta gata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Salati rabbilin ka gurin sa shugabana, wanda ka bai wa sako gurin duk alamina, Muhammad Ahmad dan Abdullah da Amina, sa ahali sahabbai waliyai masu gata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Waka nai nufin zan yi gungwarzon ƙasata, wanda ya san mutuncin talaka bai da keta. Tauraron siyasar Afirka mukwata, Wazirin Adamawa Atiku mai nagarta.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Tun a tale-tale baba kai kyawo na niyya, kai ne madugun kare dimokuraɗiyya. Ko yaushe tsaye kai ke don kartaci baya, burinka a koyaushe shine ci gabanta.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Dukkan ci gaban da ya zo cikin ƙasar nan, mun bi diddigi kai ka zam sila ta wannan. Tun dawo da dimokuraɗiyya ƙasar nan, Baba Atiku, burin ka dai kishin ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Ka bayar da shawarwari tari muhimmai, wanda suka zamo sanadiyar sauya komai, ya zuwa ƙayatarwa da ingancin mukamai, wanda ya zama silar ci gaba da yawa ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Tun daga ayyukan raya al'ummar ƙasata, ya zuwa ayyuka don abin ƙasa ƙasata, hakanan tsare-tsare na walwala.
Mu kwata, Baba Atiku, an yi shaidar kaiwa ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya, ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Tabbas 'yan ƙasa na cikin yunwa da kunci, maja ta kaɗa su cikin mugun talauci. Tashin hankali ya saka har ba su barci, halin wohoho an shiga tabbas ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya, ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Bari ba shegiya ce ba ai da kwai ubanta, wannan magana mu muke shaida gare ta, don kuwa mun ji mulkin ƙwararre gun mugunta, babban masu san karya al'ummar ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya, ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Mu ba lafiya ba, tsaro ba, ilimi ba, kuma ba tattalin arzikin cikin ƙasa ba. Ba wasu ayyukan da a ce za a yi duba, amma kuma fanni na bashi min yi rata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya, ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Kowa ya sani ƙasar nan an yaudare mu, an nuna kamar dai ana jin tausayin mu, ashe dama ana so mu duka ne a hau mu. Lallai wanga tsoho ƙwararre ne ga keta.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya, ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Halin wahalar da kuka jefa ƙasar mu, a hakan ne kuke ƙoƙarin zuwa gare mu, da nufin wai mu zaɓe ku dan raini gare mu. Majarta ku kaf ba mu so gayyar mugunta.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya, ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Ku sani mu da ku mun azata ku na yaƙi, ƙuri'una mu su ne makamin sakuraki. Ƙarfe 12 ba ta yi za ku yi mamaki yadda za mu yi maku kan faɗin ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya, ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Kai ku canza gidan gwani maso talakawa. Gwarzo wanda ba a yin kushewa, mutum mai daraja da jajircewa. Atiku Waziri ɗan mutan Adamawa, da sannu a zuciyarsa bai yankewa. Buri nai tallaka ya zama hutawa, a koyaushe yana ta daidagewa, yana daɗa ƙoƙari da himmantuwa, domin Najeriya ta zama sabuwa. Hakan zai sa ta ƙara amfanuwa, ta yadda talaka zai zamo walawa, da morar arzikin ƙasar haihuwa, ya shaida ƙasarsa ta zamo garkuwa, gare sa kuma ya dinga ce mata uwa, mabaɗa mama wadda ke ƙosarwa, domin iliminsa baya lalacewa, ruwan sha nasa baya yin yankewa, wuta kuwa ko da yaushe ba ɗaukewa, tsaro na ƙasarsa ya yi ingantuwa, zaman banza gare sa baya yiwuwa, abinci gare sa ya yi wadatuwa, bare kuma.
Ce da shi mai yunwa, talauci babu a ƙasa sai yalwa. Wannan ƙudirinsa shi muke dubawa, shi samu kace kudu da arewa, maza matan mu yara manya kowa. Ƙuri'u za mu ba gwanin talakawa, Atiku Abubakar waziri na kowa. Gwarzon nahiyar mu ne ku yi duba, tafiya ta wanda duk bai zo ba, ya saka duniya kamar bai zo ba. Da yardar Rabbi wanda ke bayarwa sama. Baba Atiku, kai za ka yo mulkin ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaru. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Mun gudu wanda ba mu tsira ba, mun yi san wanda bai damu ba. Duk kula gunmu ba ta samu ba, kun ga in har ba mu farga ba. Wahala gunmu ba ta kaura ba, tun da tsakonmu bai giga ba, bai halin ɗan kadan ruwa ba, tun da dai ban mu dace sa ba. Kun ga can za su ba aibu ba, mai biɗa ai ba zai kwance ba, mai gashi shi ya san tukku ba, mai biɗa shi ya kallalu ba. In anan an ƙi toje gaba, wataƙil nasarar na gaba. In gari har akwai martaba, ai masoya ba sa ƙaura ba. Wanda ke son ganin ci gaba, wanda bai kai ruwa rana ba. Jarumi wanda in yayi gaba, zai tare guguwar fargaba. Duk gumurzu ba zai yarda ba, a ci lago nasa ba zai yi ba. Zai iya karsa gunja gaba, yan gaba wanda bai tsira ba. Kajibar da ya masha kakkaɓa, karmakarman da bai karyu ba, shabara wankin da bai hau ba. Tunda ya zamto gwani wanda ke kare mugunta, shi ne za ya kyautu ya yo mulkin ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaru. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Ya Allahu, mun tuba mun ɗau lamarinka, mun miƙa ga wanda ya zamba wa gare ka. Gashi a yau gazawarsa ta dagula harka, kunciyar rashin kwanciyar hankali doka, su ne tambarin 'yan ƙasa gami da hauka. Mun roƙe ka Allahu dan girman isarka, ya afu ya gafuru mun zo gare ka, ya Rahamanu ya Rahimu muna biɗarka, ya Razzaku ya Sattaru littafinka, kai mana agaji kar ka bar mu ga mugunka. Halin wowo wannan ka yaye mana duka, kuma ka ba mu mafita a dukkanin ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaru. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaro. 2023 ka zan gyara dukan ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin Najeriya ƙasar mu domin ta gyaru. 2023 ka zam gyara dukan ƙasata.
Baba Atiku, kai ne muke so shugabancin
Najeriya ƙasar mu domin ta gyaru.
2023 ka zan
gyara dukan ƙasata.
070 3203 1131 or 080 34 48 7538. Thank you for listening.